Kafin mu yi nisa labaranmu, muke aika ta'aziyyarmu ga 'yan uwanmu na Nijeriya gaba ɗaya na mugun hari da aka kai a Kwara State, inda ya sanadiyyar rasuwan fiye da mutum 170, ba su ci ba su sha ba. Muke fatan Allah ya kawo tsaro da zaman lafiya, Allah ya kawo ƙarshen duka wannan ta'addancin a Nijeriya da ƙasashenmu gaba ɗaya na Afirka ta Yamma da ma Afirka baki ɗaya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mugun abu.
Wannan hoton ya yaɗu a cikin social media sosai na cewa a cikin mutanen da aka kashe a harin da aka kawo a Niamey, cikin 'yan ta'adda 20 kin, ɗayan su ɗan Faransa ne. To abin da ya yaɗu yanzu shine na cewa wai an gano da shi ɗan Faransa nan cewa mutum ne wanda sunan shi Quentin Rosi, ma'aikacin DGSE ne. Suka ce DGSE shine ofishin Faransa mai kula da tsaron ƙasar Faransa wai a waje, ofishi ne wanda dukkan wani sababin kudeta ko kuma ta tarzoma shine suke yin wannan abun. Suka ce wannan ma'aikacin na DGSE ne, wai ya sabka wajejen Benin a Park W, suka ce dan ya riƙa koya ma 'yan ta'adda ta'addanci, shine suka ce jagoran da ya jagoranci wannan amma hari da aka kai a Niamey. Su ne labarin da suka hito a hukumance dai har yanzu bamu ga bayani ba, amma wa'annan bayanan su ne suke ta zarganiya na cewa an gano ma'aikacin nan ma'aikacin leƙen asiri ne, komando ne na Faransa wanda ya jagoranci abun. An dai tashi da shi, kuma insha Allah duka wasu masu kaman shi idan sun tunkari ƙasashen mu nan, tashi da su za a yi gaba ɗayan su. To da gaske ne ɗan ta'addan nan wai yana cikin jirgin Cote d'Ivoire da ya sauka a Niamey? Jirgin nan na Cote d'Ivoire shine ya kawo shi. Har aka ce wai porte parole mai magana da bakin hukumar Cote d'Ivoire ya yi magana, ya ce eh, wannan jirgin shine ya kawo wannan mutumin, amma wai sun hidda kansu, ai ba sun sani bane. A'a, a gaskiyance wannan bayanin da aka ce wani porte parole na Cote d'Ivoire ya yi, babu maganan shi gaskiya, mu yi ma kowa adalci. Kuma zancen cewa wannan ɗan ta'addan ya zo ne daga cikin jirgin Cote d'Ivoire a Niamey, har yanzu babu wannan magana, ko daga Niger kin, ko da Cote d'Ivoire, ko da kamfanin Cote d'Ivoire, babu wannan magana. A ra'ayina kuma, a hankalce, ta ne za a ce ko daga Cote d'Ivoire kin sun bar shi ya zo, amma ta ne ya sauka daga jirgin har ya je ya haɗu da sauran 'yan ta'addan shi? Ni dai ina iya cewa a hankalci abu ne mai wuya, amma kuma zan mu ƙara samun ƙarin bayani. A yanzu dai babu wannan gaskiyar magana na cewa wai jirgin Cote d'Ivoire ne ya sauke da wannan ɗan ta'addan a cikin Niamey. Sojawan Amurka a Nigeria. Bayani ya hito na cewa shikenan Amurka ta sauke rundunar sojawa a Nigeria don ƙarin tsaron ƙasa, don cikin cooperation da suke. Bayani ya ce wannan yarjejeniya an sa mata hannu ne a lokacin da shugaban ƙasar Nigeria Tinubu ya je hutu a Rome a ƙarshen shekara, kenan watan da ya huce. Ku diba gaggawan abu, yarjejeniya da ake yi musamman ma ta harkar soji, in aka sa hannu a cikinta sai an shirya sojawan da za a kawo, sai an shirya kayan da za a kawo, sai an yi komai da komai. Amma dan gaggawan abun nan, aƙalla da wata guda suka sa yarjejeniya kuma suka aiko sojawansu, don kusan da cewa fa ba wani alheri suke so ba. Nigeria Musa Christopher shekaran jiya ne ko cikin dai wannan satin ya hito ya ce Nigeria tana da ƙarfin da za ta iya kare Nigeria da makwabta da ma duka Afirka. Ina ne kuma wannan magana da mu gani kuma cewa wai sojawan Amurka yanzu sun sauka a Nigeria? Nigeria ƙasa ce independent, abin da ta ga dama, amma 'yan Nigeria kusan da cewa babu wani alheri a saukar sojawan Amurka a ƙasashen ku. Ku diba duka ƙasashen da sojawan Amurka suke zamne, babu wata kariyar kirki da suke kawo musu. A Niger, sojawan ƙasar Amurka sun yi zamna fiye da shekara 10 a filin yaƙi suka yi shi a Agadez, wanda shine ya fi kowane girma a Afirka, babu kayan yaƙin da ba su da, amma hari ake kawo mana a cikin Niger a 'yan kilometer kaɗan tsakanin su da wurin da ake kai musu hari, amma ban ba su taimakawa, ba su tada jiragen su da a kawo mana zaman lafiya. Sababin da ya sa muka kore su tunda ba su da amfani. Yanzu ga sunan Bola Tinubu Ahmad da hukumar shi sun yarda ma sojawan Amurka su safa Nigeria, ba dan tsaron Nigeria ba, dan tsaron arzikin da ƙasar Amurka take so ta sata daga Nigeria. Allah ya kawo muku sauƙi, 'yan uwanmu 'yan Nigeria. Prime Minister Ali Lamine Zeine ya kai ziyara a wata makaranta ta koya aiki, aiki kenan na ofishi, wanda ake kiranta ENA, École Nationale d'Administration a Niamey. Ya je ya diba wurin kuma ya jinjina musu, kuma ya saurara daga daraktan wannan makarantar na menene suke buƙata. Wannan makaranta ce wanda take hiddo da ma'aikata wanda suke zuwa suna kama manyan wurare a cikin hukuma. Ya jinjina musu abun kuma ya ƙara ya musu fatan alheri, ya ce shi ma makarantar shi ce, a nan ya yi karatu, a nan ya yi formation, ya san wurin, ya san aikin, kuma ya ƙara ya saurari sosai duka wasu abubuwa wanda ake buƙata don a ƙara gyara wannan abun. Prime Minister Ali Lamine Zeine, kamar tun da aka ɗauke mishi nauyin Minister da Economy and Finance kenan, sai muka gani kamar ma hankalin shi ya ɗan ƙara kwantawa don ya kula da harkan amma tafiya da gouvernement kin shi. Cikin wannan ziyara har muka gani ya yi ta tare da minister na enseignement supérieur da kuma minister na enseignement professionnel, prime minister da sauran ministoci. Allah ya ƙara ba da himma ta yin aiki dan ƙasa. Natalie Yamb, shahararren gwagwarmayar Afirka, ta samu karɓuwa daga Shugaban ƙasa General Tchiani, har ma tare da mamban na CNSP. Da ta hito bayani ta ce ta zo ne ta gode ma General Tchiani da ya bata passeport diplomatique, ba ya bata passeport na Niger ba, passeport diplomatique. Passeport diplomatique ana iya ba mutum ko ba ɗan ƙasa ba ne, inda ƙasa ta ga tana iya amfana da wannan mutumin. To an bata passeport diplomatique, ta zo ta gode ma Baba Tchiani, ta gode ma 'yan Niger na cewa sun goya mata baya a lokacin da Europa gaba ɗayanta ta ci mata mutunci, ta amshe mata haƙƙinta. Kuma ta ce ta zo ne don ta ƙara jinjina ma musamman ma sojawan Niger cikin ƙoƙari suke yi don kare ƙasa, kuma ta jinjina ma 'yan Niger na gwagwarmaya da suke yi gaba ɗayansu ta samun 'yancin kai. Nathalie Yamb, mu ƙara tunatarwa da cewa a sababin gwagwarmaya da take yi don Afirka, Union European gaba ɗayan shi ya kumtata mata, ya rihe mata bankunanta, ya hana mata sabka a kowace ƙasa ta Union European. To wanda kuma yake kama ma Afirka, ya kamata a ce 'yan Afirka mu kama mushi. Niger kuma an san cewa ba ƙasa bace da take kware ma magoya bayan ta baya, shi yasa aka mata wannan girmamawa, aka bata passport diplomatic, aka yi mata ma makami na mashawarciya ga shugaban ƙasa General Tchiani. Mu jinjina ma 'yan kasuwanmu na Niger da suka yarda suka amince na cewa a cikin watan azumi za su sauƙaƙa ma 'yan ƙasa rayuwa. Za su yi ƙoƙari, suka ce su yi kawo isasshen abubuwa na buƙata na yau da gobe ga ɗan Niger. Suka ce har ma za su rage farashin abubuwa na yau da gobe. Cikin farashin abubuwa wanda 'yan kasuwanmu suka yarda su rage musu kuɗin su, akwai shinkafa, madara, mai, sukari, gari na abinci, ji da 'yan sauran abubuwa, wanda abubuwan wanda su ne wanda aka yi yawan bukatan su a azumin Ramadan. Mun gani kenan wannan daga 'yan kasuwa ne, secteur privé, wanda jinin su ne, wahalan su ce, jibin su ne suka yi kuɗi suke kawo abubuwa. Amma duk da haka, alhamdulillah, suka yarda da su rage farashin abinci a cikin duka faɗin Niger. Gaskiya muna yi ma Chambre de Commerce godiya, muna yi ma kuma dukka gaba ɗaya ɗan kasuwan da suka yarda suka amince da su sauƙaƙa ma 'yan Niger rayuwa. Su ma Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sauƙaƙa musu su ma rayuwansu da kasuwancin su. Allah ya ƙara musu arziki, ya ƙara ma arzikin su albarka. Ƙarin da cewa kuma ita ma gwamnati tana ƙoƙari ta kama kenan. Alhamdulillah, Niger haka ne muke fatan kullum mu ga ƙasar mu cewa hannu da hannu ana taimaka ma juna.